Ok, a ni ban da yana saurare ne. Suna suka sa wannan waƙa ta 'yan jarida. Suna suka sa wannan waƙa ta 'yan jarida.
Wannan kwamiti da suka zo daga Abuja a bisa wakilcin shugabansu Alhaji Babu Tijjani Banki da sauran kwamitin suka zo su gabatar da mini congress na delegate a wannan ɓangaren wannan wanda mai girma gwamna zai gabatar, kuma su ma za su gabatar, wanda ya ga ba mu shaida ko duniya za ta shaida a wannan wuri. Ubangiji Allah ya kuɗe wannan wuri lafiya da duk da su zuwa mana kwanciyar shi lafiya. Allah sa ake lafiya, a wace lafiya. APC! APC! Zamfara! Zamfara! Zamfara!
Jama'a, salamu alaikum. Abin da ya kawo mu a nan, daga National Secretariat aka tura mu wajen guda bakwai mu zo mu yi three national delegate da five state delegate. Mun zo ne mu tabbatar wannan abin mu yi shi a cikin doka yadda ya kamata. Amma dokanmu na fatinmu, abin da aka ce za a yi stakeholder, za a yi consensus, duk inda ba a yi consensus ba za a yi congress. Amma duk inda aka yi stakeholder suka zo na suka tabbatar, mun zo na da shi. Jama'a, maganar da na gaya muku, kun yarda? Kun yarda? To, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Kuma akwai wani albishirin da nake so na baku. A nan garinmu nan Zamfara State ba mu da wani party. Kuma Allah ya haɗa kanmu dukanmu, kuma dukanmu mun zama mutumin gida ɗaya. Don Allah da Annabi, kar mu yi wani abin da bai kamata ba. Abu ne wanda muke a cikin gida ɗaya. Dama a cikin siyasa za a yi siyasa, mutane uku uku, huɗu ko biyar za a saya zaɓe. Duk wanda Allah ya ba shi nasara shine zan mu yi zaɓe shi. To, mu bi a cikin hankali da kwanciyar hankali da haƙuri. Abin da muka kawo muku, mun zo ne mu tabbatar muku three delegate, national delegate da five national delegate. Kuma in aka yanda na faɗa, mun zo na mun yi confirming, an yi consensus, inda aka yi consensus za mu yarda, inda ba yi consensus ba za mu yi abin nan. Abin da muka yi, kamar yadda na faɗa, abin da muka yi an yarda wannan abubuwa, to alhamdulillah. To abin da ya kawo mu yanzu almost ya yi kusan karewa. Kuma wani abu da nake so, ni sunana Honorable Baba Gana Tijjani Banki, amma ba ku sani ba, ni ɗan garin nan ne, don saboda na je na yi girma a Maiduguri, amma nan garin aka haife ni. Shi yasa na son ga muku Hausa na ɗin ba irin na nan ba ne, don Hausa Maiduguri na. To, Fulani Maiduguri kenan, amma aihuwa nan garin Maradun. To, mun gode muku karɓan da kuka yi mana, mun gode muku a lokaci kaɗan da muka baku. Mun yi informing muku, muka zo muka samu yawan mutane haka. Mun gode muku, Allah ya tayar da mu lafiya, Allah ya mai da mu lafiya yadda kuka karɓe mu, mun gode muku sosai. Kuma a maimakon gwamnan mu na jihar Zamfara State, mai martaban gwamnan mu na jihar Zamfara State, zan gode muku don notice da aka ba ku kaɗan ne. Mu ɗin ma daga National Secretariat, notice da aka ba mu jiya da dare muka zo, sai muka ga mishi a daren ya yi alkawarin ta gobe na za a fara. A gode mishi kuma a gode mishi sosai, a gode wa Allah. Mutanen Maradun muna da mutane sosai. Duk inda ake buƙatar siyasa, in an ga jama'a haka, akwai haɗin kai. Allah ya tabbatar mana lafiya, Allah ya tabbatar mana bukatar mu. Jama'a, salamu alaikum.
Daga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo
Rana da tarihi domin zuwa mu shaidi wannan congress da za a yi na delegate. Wanda kamar da kuka sani, duk wani abu wanda za a yi, zan zo nan gida in fara tabbatar da shi, in san da an yi shi nan gida na lahiya. Shi ya sami zo Maradun domin in san da za a yi. Yanzu 'yan kwamiti da za su gabatar da wannan aiki, kamar da kuka sani, baƙi ne daga waje suka zo. Ciyaman ɗin ɗan Maiduguri ne, kun ji ko Hausa ta bata nuna sosai. Saboda haka ina fata za ku ba shi hura ya sha, ku ba shi nama ya ci. Saboda haka mun zo domin mu tabbatar da wannan aiki an yi shi Maradun, an ƙare shi lafiya lau. Zan yi amfani da wannan dama in tabbatar muku da ababen da suka faru kafin in dawo daga Saudiya. Wanda kuka sani, kowa ya zo gida ya yi taro, to zai amfani da wannan dama domin duk wani ɗan Maradun wanda wani abu yana wannan wuri. Ina tabbatar muku cewa yau APC ta jihar Zamfara ta zama abu guda. Babu wani ɓangare na APC da gehen Bello Matawalle da na Abdulaziz da na su Marafa da na kowa da kowa, yau APC guda ce. Wannan sulhu da muka yi, mun yi shi tsakaninmu da Allah. Mun yi shi tsakaninmu da Allah domin al'umma su samu sauƙi. Da haka ina kira gare ku da an ƴan uwana. Ku ne za a fara ganin kun rungumi wannan sulhu da aka yi tsakani da Allah. Duk wanda ake tare da mu da yanzu da mu da shi duk ɗaya muke. Kada ku nuna bambanci da kowa. Maradun ta zama abu guda, Zamfara ta zama abu guda. Ku nan ku aka yi ma duk yaƙin da aka yi ma. Duk wani ɗan Maradun shi aka wa wannan yaƙi. Da haka ku ya kamata ku duk abin da za a yi, ku ɗauki komi, ku ɗauki kowa ɗan ku ne, kowa abokin ku ne, kowa aminin ku ne a gidan siyasa. Kada ku bari a ji ku, ku zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya. Daga yau duk wani ɗan Maradun mai son ci gaban Maradun, mai son Bello Matawalle, to ya ɗauki duk ɗan APC abu guda ne, babu bambanci. Babu maganar wannan ɗan gidan Abdulaziz ne, wannan ɗan gidan Matawalle ne, wannan ɗan gidan Mara, babu. APC guda ce, kuma wanda an shugaba, wanda an gwamna Bello Matawalle. Saboda haka babu maganar gida-gida daga yanzu. Kada ku kyamaci kowa, ku so kowa, kowa naku ne. Dama siyasa guda ake yi, dama shaiɗan ya shiga kuma Allah ya kore mana shaiɗan saboda abubuwan da aka yi. Ina kira gare ku, duk abin da za ku yi a Maradun, to a fara gani daga gare ku ne cikin garin Maradun. Duk wani wanda kun ka sani ba ɗan Maradun ne ba, duk mai son Matawalle masoyin ku ne. Saboda haka babu ɓangare don Allah daga yau. Saboda haka ina godiya gare ku, kuma ina ƙara kira gare ku cewa mu so ɗan uwa, mu so juna, domin sai da son juna, sai da haɗin kai ake samun ci gaba.
Wannan magana gaskiya ce.
Idan mun haɗa kanmu muka so junanmu, to ci gaba zai shigo jihar Zamfara.
Gaskiya ne mai darajar gwamna.
Amma idan muna rarrabe, kawunan muna rarrabe, to babu ci gaba. Saboda haka wannan abu da muke mun shi don Allah kuma domin jihar Zamfara ta samu ci gaba kuma ta samu zaman lafiya. Don haka muna godiya gare ku da haɗin kai da kuka ba da. Allah saka muku da alheri.
Allah shi ma Governors Forum chairman.
Wannan taro da za a yi, Allah ya sa a zaɓi mutanen kirki wanda za su zaɓi mutanen kirki.
Allah shi ma Governors Forum chairman.
Na gode, Allah ya bar mu kowa gida lafiya.
See you.